Yanzu na saurari wa'azin ka malam. Ka ce littattafan nan da aka karantawa da mutanen dauri wanda sun ka mutu, yanzu ma aya ma yin su suna son karar da mutane kuma a Ƙur'ani ya tafi guda. To kuma ku wanda ga aiki da Ƙur'anai nan dai na san dai ƙungiya uku da ku, akwai wasu maƙota na gidan Malam Ahmad, akwai wanda aka ce ma Anguni, kuma duk Ƙur'ani na suka aiki da shi, amma kuma wani bai yarda da wani tsakanin. Me yasa haka nan?
Ita ce tambayar farko? Wannan tambaya ce mai kyau. Shi littafin Allah, Alƙur'ani, a cikinsa addinin Musulunci yake. Abin da nake nufi cewa littattafan nan su suka rarraba kan mutane, gaskiya ne. Shi abin da ake ce ma littattafan mutane, ra'ayi na mutane wanda bai cikin littafin Allah, sawa'an rubuta shi aka yi aka mutu aka bari, ko faɗa aka yi aka ɗauke shi a kaset aka mutu aka bari, ko a bidiyo aka yi shi aka ajiye, ko malami ne ya zauna ya faɗa kuka ji ya mutu ya bar ku da shi kuke aiki da shi. In dai akwai magana wadda take ba daga littafin Allah take ba, wani mutum ya faɗe ta, to sai an kama wannan mutumi da wannan laifin ranar gobe kiyama. Ya koya wa mutane wani abu wanda bai cikin Ƙur'ani. Ai kamar shi kansa Alƙur'ani da aka ce Allah, da Allah ya ce ya saukar da Ƙur'ani, ba haka ne littafi haka a jikin takarda ya sauko daga sama ba. Ai magana ce Allah ya ma Annabi Muhammadu wahayi, Annabi ya karanta wa mutane aka rubuta. An gane? To amma kafin a rubuta ɗin, maganar dai sunanta ne Ƙur'ani, littafi ce. Da haka su ma malaman nan ra'ayinsu ne, wasu sun rubuta, wasu faɗa suka yi. Duk ra'ayin da ba na Allah ba, bai cikin Ƙur'ani, su ne suka, in ka tattara su da rubutattun da wanda ba rubutattun ba, su suka rarraba kan musulmi. Kenan su kansu mabiya Ƙur'ani da kai kake ganin dukkansu su ma mabiya Ƙur'ani ne. Gashi har ka san guda uku, kace akwai wanda ake ce musu gungu. To in ka kallace su tsaye, waɗanda ake ce musu gungu ɗin, in su suka samu kansu suna gungu, kaga su ba ma musulmin ba ne kenan.
Gaskiya.
Domin shi musulmi Ƙur'ani ya koya masa cewa bai da suna sai me? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sannan kace ba su yarda da juna. In kai tsaye ka kallaci ayyukansu, wataƙila wannan aikin da yake aikatawa baya cikin littafin Allah. Aiki ne wanda yake ko a littafi ko a baki ko haka ya ga babansa yana yi, kenan dai wani abu yake bi wanda bai cikin Ƙur'ani. Iri ɗaya ne da hadisanku da littattafan fiqh. Ma'ana duk abin da bai cikin littafin Allah, in ka tattara su, su ake cewa littattafan mutane, ra'ayin mutane, tunanin mutane, maganganun mutane, wasu matattu, wasu suna nan da rai. Saboda haka waɗannan da kai kake kallon su a matsayin masu bin Ƙur'ani, ko su suke gaya muku cewa su masu bin Ƙur'ani ne, aikinsu shi zai gaya maka gaskiyar masu bin Ƙur'ani ne ko masu bin littattafai ne.
Gaskiya.
Bai yiwuwa kana aikata aikin da bai cikin Ƙur'ani kuma ka ce kai mai bin Ƙur'ani ne. In ka faɗa ma ka yi ƙarya. Don haka har yanzu muna nan akan bakanmu cewa shi Ƙur'ani bai raba kan mutane ba. Da kaga wannan ya ce yana bin Ƙur'ani, ga yadda yake aiki. Wannan ya ce yana bin Ƙur'ani, ga yadda yake aiki. To sai ka buɗe Ƙur'ani ya zama shine almizan, abin awo. In kaga wancan aikin da yake a cikin littafin yake, wancan aikin da yake bai cikin littafin, to wancan ko ya shekara yana cewa mai bin Ƙur'ani ne, kar ka ce mabiya Ƙur'ani ne suka raba kansu. A'a, wancan yana cikin mabiya littattafai, wannan ne kawai mai bin Ƙur'ani.
Gaskiya.
Sai me kuma?
Tambaya ta biyu. Kuma shi Ƙur'ani a cikin rubutun da aka gare shi, akwai Ƙalun, akwai Warsh, akwai Hafs. Duka hakan ganin Allah ya sakashe su rubuce.
Da Ƙalun da Warshi da Hafs.
To.
Rubuce na shi ba ma magana karanta, rubuce ma haka ka gani shi.
To bari in gani. A me kace?
Ƙalun.
A wace sura aka rubuta Qalun?
Da Warshi.
Ha?
A wace sura ce?
Wurin karatu, karatu na.
Eh, wai karatun da aka rubuta Qalun ɗin.
Ha?
Ina aka rubuta Qalun?
Harafin da za ka kira yawa da Hafs, shi mai Ƙalun ba haka suka karanta shi ba.
Tsaya mu ji.
Gaskiya ne. Abin da nake nufi, kaga yanzu ai in nace maka a Qur'ani akwai watulu alaihim naba ibn adama, ai ga ta a rubuce. To sai kace a cikin a Qur'ani akwai Qalun, shi ma nake so in ga inda aka rubuta.
Karatu ni ce, rubuce na shi Ƙalun, haka na shi rubuce Qur'ani. Eh, saboda wurin karanta da aka yi makaranta shi sauraron ka jiya.
To yanzu a ɗan ɗaya. To.
Kamar karanta da aka yi mai. Rubuce wanda wancan Hafs zai karanta harafin nan, shi mai Ƙalun ba haka shi karanta shi. Yanzu in ka ce ara'aita allazi, akwai wanda zai ce a raya tallazi su ce wa gadan ma ba iya ta ba wurin. Amma da ita na fara koyon karatu. Eh, amma akwai wanda inda ka ce ra, shi abin zai ce har zai kira ne. Kuma rubuce shi ke cikin Qur'ani haka nan ne. Haka aka rubuto shi. Duka abin haka nan shi daga wajen Ubangiji ko shi annabi shi ya rubuta shi haka nan.
Kamar tambaya ta malami, kamar wala dali da wala lali kenan.
Akwai masu tarare da ma.
Wannan rana ba kamar rubuce shi ke ba. Kuskuren na mai faɗi bai faɗi daidai ba.
To, yanzu dai wani ilimi ka zo mana da shi Qalun.
Ga wani ƙarin bayani.
Wani ilimi ka zo mana Qalun. Ko ko bari in fito maka a mutum. Malaman hadisi suka yi rubutu, suka ce shi wannan Alƙur'ani da riwaya bakwai ya sauka, kari bakwai, alƙalami bakwai, ko ka ce harafi bakwai. Sai ce akwai riwaya ta Hafsu an Nafi', akwai riwaya daga Imam Alwarshu dan Ibn Abin Najud, akwai riwaya ta Imam Alƙanun, Ƙalun ba ma Ƙanun yake ba, Alƙalun. Akwai, eh?
Ka sani kenan sannan.
Ai nace ma bari in fito maka a mutum kan mu ɓata lokaci. Eh, dan kar kowa ma ya wahala, bari ai abin kowa ma ya karu. Akwai ƙira'a wacce ake ce mata Kisa'i, akwai ƙira'a da ake ce mata Susi, akwai ta Adduri da ta Ƙumbula, akwai ta Hamza. To waɗannan ƙira'o'in, ma'ana yanayin kari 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 daban-daban. Kamar ayat da ya kawo ara'aita alladhi yanha, sai su suka ce malaman wannan riwaya ce ta Hafsu an Nafi'. Ta Imamu Warshu shi kuma sai ce ara'aita alladhi yanha. Gano wannan?
An ta da wanki.
To wannan yanayin kari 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 guda bakwai ƙaƙa ne mala yake so ya gane dukkansu haka annabi ya koyar. Idan ina suke a cikin Ƙur'ani? Tun da mu bai yarda da hadisi ba, ya sani sarai su ɗin nan a cikin hadisi suke. In mun yarda da su, to ya aka yi muka yarda da su ba mu yarda da ragowar maganganun hadisi?
Rubuce na suke, ba wai faɗi na haka. Rubuce na karanta na haka haka zai baka haka.
Na ce rubuce suke, a yi rubuce suke.
Kamar wani
Yadda na gaya maka ɗin nan haka ne. Suka ce shi Imamu Warshu, abu ma da yasa ake ce masa Warshu, ba sunansa Warshu ba, kinaya ce. Balarabe ne, amma a cikin Larabawan ma shi fari ne. In Larabawa suna zaune, Imamu Warshu ya zo ya zauna, in aka ce kai kira mun farin nan, Shi zaka ji shi fari ne a cikin farare. In kuma ka ce Warshu da Larabci, faran mage, musa, kuliya, ya kuke ce mata?
Musa.
Musa ko? To ita fara far shine Warshu. To shi saboda farinsa gashi Balarabe, amma a Larabawa ma shi fari ne kuma, shine sai ake masa laƙabi da Warshu. Wannan duka a labari nake baku yadda na karanta, ba a cikin Ƙur'ani Allah ya
A cikin Ƙur'ani muna gani.
Man amana billahi wal yawmil akhir. Shi Imamu Warshu zai ce man amana billahi wal yawmil akhir. Suka ce Ƙur'ani riwaya ce guda bakwai. Ƙur'ani menene? Riwaya. To a nan aka samu matsala. Ƙur'ani tare da dukkan girmamawa ga malaman hadisi, su ne suka ce Ƙur'ani riwaya ce. Mu mai Ƙur'anin bai ce riwaya ba, cewa ya Ƙur'ani wahayi ne. Da kuma ya ce wahayi ne sai ya warkar da mu. Dama su sun yi wannan rubuce-rubucen don su ruɗa mu. Sai Allah ya ce, oh, shi wannan littafin Ƙur'anan Arabiyyan ghaira zi iwajin la'allakum Ƙur'anan, wannan Alƙur'anin na Allah Arabiyyan, Ƙur'ani ne na Larabci. Waɗancan duk in ka duba sai ka kalmomin da irin yadda suka ƙuƙƙulla da yadda suka rubuta su, ba haka Larabawa suke magana ba. Balarabe ba zai ce da kai mana mana, zai man amana, wanda ya ba da gaskiya. Balarabe bai ce mana mana, ba zai ce da kai wallardi, sai da kai wal ardi. Saboda wasu ne suka yi rubutu don su ruɗa mu. Allah ya ce kar ku ruɗu. Ƙur'anin Arabiyya. Cewa mai wa haza kitabun, wannan littafi ne mubarakun anzalnahu, littafi ne mai albarka da muka saukar da shi.
Sai da kai malam.
Wannan littafi ne bilisanin arabiyyin mubin. Littafi ne da harshe na Larabci bayyananne, Larabci bayyananne.
Ba gargaliya.
Ba gargali ba, broken ba, ba gargaliya ba, ba kwatance ba, ba ka nuna gwaninta ba, ka saki jiki ka faɗi Larabci. Don haka waɗannan, Allah gafarta malam, yadda malamai ne suka rubuto su, mu ajiye musu kayansu. Mu dai ga Ƙur'ani balaraban littafi wanda duk duniya, duk Laraba duniya an ka karanta su a wannan Larabci ne, amma wancan ba Larabci ba. Yawa, alga malam.
Ni ba sai da kai kenan dai mun amince ma da Hafs kenan.
Ba mun fa amincewa da Hafsu ba.
Rubutun da an kai na Hafs.
Ai, mu ba mu san Hafsu ba.
Qur'an ne na rubuce na kuma suke.
Ba mu san Hafsu ba.
Amma Karantawa.
Shi yanzu kamar wannan na Hafsu ne?
Hafs ne.
To kaga shi ban san Hafsu ɗin ba. Ni yadda na ɗauka wannan na Allah ne.
Rubutu an ka ce.
Hafsun nan fa.
Allah arba shi ya rubuto shi da kai ne ba.
Da aka ji Hafsu, wato bai taɓa ganin wanda ya ga, in an yi shi kenan. Wanda aka ce wannan littafinsa ne, bai taɓa ganin wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga Annabi Muhammad ba. To zamanin Annabi Muhammadu kafin a haifi Hafsu da mahaifinsa da mahaifin mahaifin mahaifinsa, wani Qur'ani ake karantawa da Allah ya ce rasulun minallahi yatlu suhufan nawa ake karanta?
Gaskiya.
Sai da Hafsu ya zo ya rubuta wannan, da nawa ake karanta?
Na ji.
An kare wannan?
An kare su.
Amma ai baka an samu ba.
Wallah ya kawo shi ma ai mai tambaya.
A na tambaye shi nace wanne ake
Ni ba tambaya.
Shi ya ce
Tambaya ta ne da ake hadisi. Ba ta ba ta ina tambaya abu guda.
A Ba rubuta ma bare a
Wallahi tallahi.
Karatun ne tsabar shi aka sa mai cikin rai.
Haka yake.
Suna tambaya.
Ana tambayar ka an baka dama.
Ina da tambaya ta
Yawa.
Ta ƙarshe ke.
Kuma ɓangaren zakka. Yana ake ɓangaren
Eh, ta ƙarshe.
Na?
Kamar yadda aka ba da zakka ɓangaren Qur'ani ya ce a ba da zakka. Shi ne kasa in gane.
Zakka shine wato idan ka ƙaru ka ciri hakkin Allah ka ba wa waɗanda Allah ya ce a bawa.
Malam, kamar in ka ƙaru da ni kenan.
Idan sana'a kai ka samu kuɗi za ka fitar da zakka. Idan noma kai ka girbe za ka ba da zakka. Allah ya yi wasu kalmomi guda biyu in noma kai ma, wa atu haqqahu yawma hasadi. Ka bayar da hakkin nan ranar da kai girbi. Dukiya Allah ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar gurin hanyar Allah. Sai ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar ku jefa hannayenku cikin halaka. Gurin bayar wannan ya ce wa ahsinu, ku kyautata. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautata. Kenan kaso a ce ka kasa 10 ka ba da ɗaya, ko ka kasa 5 ka ba da ɗaya, ko sai ka yi dami 40 ka fidda ɗaya, ko in ka zane gida 30 ka ba da ɗaya. Wannan duka babu shi. Ba Allah
Ɓangaren kuna tambaya, ban ce ɓangaren mu ba. Ɓangaren ku ne da kuke.
Ai a ɓangaren namu na gaya maka.
Eh, ɓangaren ku.
Ai abin da yasa na ce waɗannan duk babu su, wai ka fuskanci namu. Mu namu shi ne.
Na san komi.
Yau.
Na san komi.
To tun da ka sani ne.
Ɓangaren mu na san komi.
Nasu ya sani, nasu ya sani ba
Na su ne na ce maka namu ba. To namu ba irin naku ba ne, bai da adadi.
Ina sauran shi
Bai da kashi. Namu. Eh, kamar da kura ku yake da kashi.
To kace an ce in kai kace in kai sana'a ka hidda wani abu. To kamar ita sana'a da za ka yi adadin ka kuɗin ka samu kamar wannan za ka hidda ko dai in dai ka sana'a ka hidda wani abu.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yanzu ina sana'a na aza ta shiga misali 50. Yau na aza ta shiga.
Ba sai ka buga misali ba. Kace ko nawa, nace eh.
Kuma a nan ban ƙara mutane san an tambayi.
Yana da ko ka ba da cikin jika 50 ta yi.
Na ba ka ce ai Eh.
Yayi. Yayi.
Ina da sana'a na aza shiga 50. To in ci riba na zan ɗeba in ba su wani abu ko cikin da abin nan da ka sai da cikin zan iya in ba da.
A cikin ƙaruwar da kai cikin riba.
Riba.
Ai in ka ce cikin ita ainihin jarin naka, yau ka fidda, gobe ka fidda, jibi ka fidda, sai ƙare.
Wai ba sana'a.
Madalla, kamar yanzu in samu da na sana'a kamar sa ta shiga 50 yau. Wannan kwashe ta kai shiga 60. Ba ɓangaren ku ka tambaya ba ɓangaren mu ba. Eh, ina na samu ƙarin shiga 10 misali ko. To kamar misalin nan kamar ku ɓangaren ku ne ya kamata mu ci shi.
Ina baka ansa tun da.
An ce ko baka ka ba da.
Ko nawa ka bayar ta yi.
In ba su da lafiyar ta yi.
Ko nawa ka bayar.
Ta yi.
Eh.
Amma Allah ce
Wata ran ma cikin ana sana'a ita na ce ma a baka ɗiga ban kaɗan ka ba su abu da ka nuna mana sai mara ya ce mana. Ya ce baka ɗiga ban kaɗan ka ba mu.
Ai akwai idawa Allah ne shi ne son masu kyautata.
To shi kenan. Mu ci watan. Sai a watan na ƙare watan. Mu je tambaya ta tafi.
To.
Na yi ma bukar. Ni ma tambayan ce ma kai lauya ne. Ai ma tambayan ce ya halitta a ba mace hannu.
Wannan na ji shi. Na ji wannan doka.
Sai ka ce min tambaya ta farko, eh lalle kai lauya ne. Ka ce min tambaya ta ta biyu bai dace ba. Sai na ƙara mai san ma bukar. Ni ce ma bai dace ba kamar tambayar da ni abba ta dace ba ko in ba mace hannu abba bai dace ba. Wadda ba mata ta ba. Ina son zan ƙara samun bayani. Ni wancan ban samun bayani ba kuma ka sami amsa ba.
Shi ma zai
A ba mace hannu halal na ko haram?
Yana tambaya akan ba mace.
Da farko bari in gyara abin ba wato kai min tambaya in ce bai dace ba, ban taɓa faɗa haka ba.
Wallahi ka faɗi. Wallahi.
Kai gaggawa, kai shuru.
Da wallahi ba da shayi.
Mutum bai ce maka bai ce ba, sai ba ka dalili. Sai ba ka dalili bai ce ba, sai ka tuno.
Wato garaje yana halakar da mutum. Kai nutsu, wannan Allahn da ka kirawo ba a ko'ina ake kiran sunan shi ba. Na ce kai mun tambaya in ce da kai bai dace ba. Ma'ana ka tambaye ni in ce da kai bai dace ka tambaye ni ba. Ban taɓa faɗa haka ba.
Tana kan nuha.
Ka ji wani ya rantse, ya sauri ya rantse. Ka daina garaje. Daina garaje, ya haƙuri, ya haƙuri, bari.
Ina sauran kamar.
Wato ban taɓa mutum ya min tambaya in ce da shi bai dace ba. Ma'ana wai bai dace ya min tambaya ba. Ni ina son tambaya. Ina son a yi min tambaya. Tambayar kuma ba ta da gefe wallahi tsakanina da Allah. Da tambaya ta ka zo ka tambayan dan ka ƙure ni, ina murna da ita wallahi. Da tambaya da za ka yi ta izgili, ina murna da ita, ba na fushi akan tambaya.
Gaskiya ne.
Da tambaya da za ka yi don ka gane, da wacce za ka yi ba don ka gane ba. Abin da na yarda da shi shine, idan abin da nake faɗa gaskiya ne, tambayoyinka na ƙure ba su rushe magana, sai su ƙara fito da gaskiyar abin.
Gaskiya ne.
Idan abin da nake faɗa akwai kuskure, tambayoyinka na ƙure su za su sa in gane ba daidai nake ba. Dan me zan yi fushi da kai? Allah ne fa ya ce, "Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun." Mu yi tambaya. Ai da tambaya abubuwa ke fitowa. Duk malamin da ka je na tsoron a tambaya, bai shirya ba ko kuma bai da gaskiya. Kai ko baka shirya ba, kai fatan ai ma tambaya. Domin shirin naka ka gane akan hanya kake ko ba akan hanya kake. Saboda haka, wataƙila rashin sani na ne yasa ƙwaƙwalwarka ta tafi ma akan cewar, shin ina nufin a ba mace hannun ne bai dace ba, ko ko ina nufin a yi min tambayan ne bai dace ba? Idan da a yi min tambayan ne bai dace ba, to da tambayar farko da yanzu ka ce da kanka ma na baka ansar ta, to ai da ba zan baka ansar ba tunda a yi min tambaya bai dace ba. Don haka a yi min tambaya, algata malam, kowace iri ce ya dace.
Gaskiya.
Kuma ina son ta. Da wacce zan iya bada ansa da wacce ba zan iya bada ansa ba, duk ina son ta. Domin ni taimako na kake, kuma taimakon masu sauraro kake. A kula da wannan. Mutum ya ba wa mace hannu su gaisa ba matar shi ba, bai dace ba. Kuma abin da nake nufi kenan. Domin in ban manta ba, wataƙila in har yadda ka faɗa na fara tunowa, wataƙila cewa kai ya dace.
Haka mallam, wannan haka yake.
Haka.
Dan bukal kenan shi ya turo mishi. Ni sauraron ce mai to yadda malam yake nufi. Dama ce ya kai ya dace mutum ya ba matar da ba ta shi, sai ka ce a wannan bai dace ba.
To ka ji ba, a'a, wannan bai
shi wannan abin bai dace ba.
Ni ina nan, Alhaji, ni ina nan.
Yau ni na bai san mai bukal da turo mini ta, ni ce malam abin da ke amsa tambayar ka ya baka, ya ce ma bai dace ba mutum ya ba.
Da ce mun kai ya halatta mutum ya ba matar da ba tasa ba hannu su gaisa, tunda ya halatta ka ce, ce maka zan yi bai halatta ba. Da ce mun kai ko haramun ne mutum ya ba matar da ba tasa ba hannu su gaisa, zan ce maka haramun ne. To da ke yanayin yadda kai tambayar cewa kai ya dace, sai na ce bai dace ba.
Haka an kai. Malam. Mu a shaida.
Insha Allah haka.
Insha Allah.
Saboda ana gafarta malam, matar da ba taka ba, me kai hannunka jikinta?
Babu.
Inda kai ba kwarto ba ne. Tsakani da Allah. Allah sai in dai kwarto ne.
Malam.
Ita mace ba wai hannunka ya kai jikinta ba. Mu da muke bin Qur'ani, Allah ya mana wata tarbiyya. Na'am. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazna furujahun zalika azka lahum.
Gaskiya ne.
Annabi ce da masu imani maza su rintsa idonsu, ba wai hannun ya kai jikin ba, kallo ma an hana ka. Su rintsa idonsu, su tsare al'aurarsu, wannan shi ya fi tsarki gare su. Sahabban annabi, ma'ana almajiran annabi, abokan annabi, 'yan Makarantar annabi ina jin sun fi kowa kusa da annabi, haka ne? To sa su a gefe na nan gefen kuma matan annabi sun fi kowaɗanne mata daraja da kusanci ga annabi. In ana maganar tsoron Allah ne, ka ɗauki sahabban annabi da matan annabi, kana da wanda ya fi su? Kana da wanda ya kai su ma? Kana da wanda ya kusa da su ma? Amma da ke waɗannan maza ne, waɗannan mata ne, ba wai a kai hannu a gaisa ba. Sai ya ce ku dai wannan imanin naku, wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min. Idan ku mazan nan duk tsoron Allah ku kuna sahabban annabi, in za ku tambayi matan annabi duk irin tsoron Allah su wani abu, ku tambaye su ta bayan tsari. Ka san ko in batun a ce tsoron Allah zai hana a yi zina, zai hana a yi sha'awa, a mafarki ba kai mafarkin ga sahabin annabi Muhammadu da matar annabi Muhammadu suna yin lalata ba. Ba daɗi ba, ƙwaƙwalwa ma ba ta amsa wannan, bai yiwuwa. Amma duk da haka sai Allah ya ce a samu tsari tsakani.
Ba gaba da gaba.
Eh, ba gaba da gaba ba, balle ai haka.
Balle a taɓa hannu.
Kai, ai ba a nan da nake nufi alga ta mana in a da can ba gane ba, duk da Alhaji Mustapha ya ce ya gaya maka, to yanzu ni na ƙara gaya maka da baki na, bai dace ba tun da dacewa ka nema. To bari ma in ƙara maka, bayan bai dace ba haramun. Allah ya hana, bai yadda ba. Kai ba ka taɓa jikinta ba, ita matar ta yi ado ma ka gani kana ba matar ba muharraminta ba, haramun ne Allah ya hana. Dan in ta yi ado Allah ya ce ta ɓoye adon sai idan mijinta ne ko babanta ko ɗanta ko waye ko waye da Allah ya shimfiɗa. Saboda da Allah a kula da wannan da kyau. Na'am.
An ce kaya bayan an ce in za ku tambaye mata annabi wani abu, a sa shamaki ku tambaya. A ba mace hannu, ka aika ce ka ba mace hannu ko ba ka sanar da ita, kuma ba matar ka ta, kuma ba matar wani ta ba. Inda akwai mata su bisa hanya, ka san mace kana son ka arme ta, ka aika ba ta hannu.
To shikenan, tunda an matsi sai an bata hannu. Tunda an matsi sai an bata hannun, tunda shi ba da hannun a gaisa ai aiki ne ko? To mu sauƙaƙa mana mu nemo inda Allah ya ce a ba da hannun sai a riƙa yi kawai. Eh.
To shi ne aka tambaya.
In akwai inda Allah ya ce a bata hannu sai mu wuce wurin kawai, in babu to kar a bata.
To bai ce kuma da a bata.
Bai ce Shikenan to kar
Da a bata hannu.
ka a bata.
A ya ce bai ce a bata ba. To shikenan.
Bai ce ka a bata.
Shi Allah bai ce ka a bata ba.
A'a, Allah ya gafara. Ka ji ba, ba ka bata hannu ba, ka kalle ta Allah ya ce ya hana.
To ina gaba da
Wace yadda an ka hana kallo.
Ya ce ka tsare farjinka. In za ka karɓi abu ta bayan katanga. Kai!
Mata arme ta bayan katanga. To ga da abin ruwa.
To shi ne sai a ce gashi inda Allah ya ce a bata. Ka san ko in kwaɗayin a ba da hannun ne, wataƙila annabi Musa zai fi mu. Budurwar wacce bata da aure. Ya je ya gansu a ƙauye guda ga mutanen Madina suna sha da dabbobi. Da ya je ba hannu ya ba su ba, ce musu ma kaɗu kuma ina labarin ku. Kalu suka ce la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna. Mu ba mu iya shayar da dabbobinmu sai makiyaya sun tafi, kuma babanmu dattijo ne ya tsufa yana da girma. Ya je ya shayar musu da dabbobin, bai ba kowa hannu ba. Suka tafi. Ko da suka tafi da suka ba babansu labari, sai uban ya ce ɗaya ta zo ta kira shi. Da ta zo akwai alamu na soyayya. Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya'i. Ɗayan su ta taho tana tafiya bisa jin kunya, amma bai bata hannu ba. Shi ma yana son ta, dan kan ta zo sai da ya addu'a ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin. Tana son shi yana son ta, amma bai bata.
Bai ba ta hannu ba. Ya dai faɗa mu.
Kun budurwa ce.
Kuma budurwa ce ba mata aure ba.
Ha, kun budurwa ce ba za ta aure ba.
Sai koyi. Bai ta cewa ma kaɗu bukunna, ma kaɗu bukunna.
Malam da kace haramta.
Kuma alhali kuma A ba mace hannu cikin Qur'ani ko ba a ci haram na ba.
Gabatar da tambaya.
Ba ma ka gani.
Jama'a, jama'a, salamun alaikum. Wanga bawan Allah bai isa ƙarin labarin shi ba. Da Allah ku dai haƙuri, duk karuwar aka nema. In ana katsiya magana ba ta daɗi.
Da ku ce yanzu kwashi ya kuɗi shi ya ci gaba.
A ba tambaya shi ba, ba a bashi labarin da ya so shi ba, saboda ya yi mai tambaya.
A'a, farko ce ya bai ba tambaya za shi ba.
Bari shi
Ka ji wa.
Mun muna saurare. Bai shi ba, a'a. Ai su ke son a Kenan mu malamin mun da gwamnati ya ce ai ya tambaya.
Shi ma da tambaya shi.
To ya kuma za a tada wannan magana mu mu da mana.
Mun kare ta magana da zakka ko?
Ta lauya baka tambaye shi ba. Ko kun ƙare?
Akwai wani dalili wanda malam ya jawo dalili, kuna ji.
A wannan tambaya ta ni dan na
Na'am.
An yi wa'azi yau na awa 2 ga radio ko? Malam ya ƙalubalanci jama'a waɗanda duk suke son su zo su yi tambaya, su yi tambaya. Ina gudun wani abu in muka kara wa mutuna.
Shi magana.
Ya hita waje ya ce ai da malam ma ya ce ai tambaya, ai ba haka nan ba ne, ya zo yana tambaya.
Magana gaskiya.
Sai za ka kai ita.
Magana za ka gaskiya ne. Haka
Mu mu yi hankuri, malam muna da shi.
Shi wannan ya zo bisa wani sharaɗi da malami ya ce in akwai wani wanda yake ganin akwai gyara. Shi kuma daga can sai ya ce ni na ga akwai abin da ya kamata mu Shi ne sai na ce ga wuri.
a gyara ba. A wai zama.
To yanzu Hanya gare ka.
gyara za shi.
A gyaran ne cewa tambaya ce ne magana a ba wanda ba.
Yanzu a ci gaba da tambayi kawai.
Ruwan gado.
An baka dama malam, bismillah, ci gaba. Yanzu mun koma sauraron ka malam, ci gaba.
Sai ka ƙare. Zazzage mu wuce kawai.
Cikin maganar zakka da mun kai. Ashe ban tambaye ta bisashe ba. In ka dukiya ka makiyayin bisashe. Suna da zakka?
Suna da shi mana.
Ya ake hidda? Kuma ɓangaren ku ba namu ba.
Ai na ku dama. Ai kun fi ni sanin na ɓangaren ku. Kuma ba za ku zo ku tambaye ni na ɓangaren ku ba. Shi kansa na ɓangaren namu ya kamata a ce kun fi mu sanin shi. Domin kana can kanka taso ca kai. Mu mabiya hadisai, sai kuma ka ce da kuma ƙur'ani. Ko? Kaga ka san na ƙur'anin, ka san na hadisi. Mu kuma ɗaya muka sani, ƙila ba mu san ɗayan ba. Wanda kuma muka sani kun san shi, shine ƙur'ani. Zakka ko sadaka ko kyautatawa, kamar yadda na gaya maka ɗin nan, ba ta da adadi. Illa iyaka gurin cirewa in ka bayar ka kyautata. Akwai lokacin da za ka ga da wannan bawan Allah da ni da wannan bawan Allah duka mun samu jika 100 100. Daga cikin jika 100 wannan ya ba da jika 10, Allah ya amsa. Ni in ba da jika 30, Allah ya ƙi amsa. Wannan ya ba da jika 50, Allah ya ƙi karɓa.
Ya raba biyu.
Kuma Allah ya ƙi karɓa. Wataƙila wannan da ya ba da jika 10, jika 100 kanta ba ta isa shi. Matansa huɗu, ‘ya'yansa 42. Kuma a gidan haya yake. A ‘ya'yan shidda suna likita. Amma ni wataƙila gidaje na 10, matata ɗaya, ‘ya'yana biyu. Idan wannan ya ba da jika 10, tare da wannan nauyin da ke kansa, ni na ba da jika 20. Sannan wannan ya ba da jika 50, amma ya ba da ita ne kawai don mutane su gani su ce ya bayar. Ita zakka aiki ne tsakanin bawa da Allah mahaliccin shi, wanda daga zuciya yake. Ɗaukar ka bayar kawai ba ita ke hukunta an karɓa ba. Yawan ba shi ke hukunta an karɓa ba. Kaɗan ɗin ba shi ke hukunta an karɓa ba. Ihsani, bayarwar kana mai kyautatawa. Ya zama a zuciyarka lalle kai yadda ka ba da jika 5 ɗin nan cikin jika 100 ka kyautata. In Allah ya gamsu ka kyautata, shi kenan an karɓe ta. Wannan kuma jika 100 ce ya ba da jika 50, amma Allah ya san bai kyautata ba, ba zai karɓa ba. Duka wannan ayan nan dai zan sake karanta maka. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi fasada fil ard.
Akaramakallahu.
Ina da tambaya ta gaba. Ina sa in gane abin da wanda an musulmi, abin da bambanta musulmi wanda aka yi. Ina su bambanta su.
Musulmi shine wanda ya miƙa wuyansa ga Allah kaɗai. Wanda ba musulmi ba shine wanda bai miƙa wuyansa zuwa ga Allah shi kaɗai ba. Shine bambancinsu. Allah ya ce inna dina inda Allahi al-Islam. Addini a gurin Allah shine miƙa wuya. Baiwa Allah nan da ke sarauta a Saba'i da ta zo ta ce qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana, amma fa lillahi rabbil alamin. Aya 18 a Ali Imrana bayan ya ce inna dina inda Allahi al-Islam, da ya je aya ta 20 sai ya ce fa in hajjuka, in sun yi jayayya da kai, fa kul, ka ce da su aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'ani. Na miƙa huskata ga Allah shi kaɗai, da ni da duk wanda ya bi ni. Da haka musulunci shine bin Allah shi kaɗai. Musulmi mai bin Allah shi kaɗai. Wanda ba musulmi ba, wanda baya bin Allah shi kaɗai. Wannan shine bambanci.
Na ɓangaren mu kenan.
Na'am.
Kana ciki?
A ni ina shi kenan. Ni ina ciki.
Kan tabbatar da Allah da wani kake bi.
A kuna an ina aiki da wani tattaye ba, wanda ba na Allah shi ɗaya ba.
Okay, to, an wuce wurin.
To, madalla. Amma ku kuwa zan kiran sallah ko ba ku?
Ai duk duniya ma ni ban ga mai kiran sallah ba. Dama ba a taɓa yin kiran sallah ba a duniya har yau.
Gaskiya ne.
Tana shi ma.
To, kuma su juma'a ƙarshen ta. Ana magana a ce a yi kiran sallah. Ko iza nudiya lis salati.
Ba sallah ba ce ake kira.
Abin da nake nufi, bari in ɗan ratse in shigo gonar ku.
Na'am.
Kuma da kuka ce kuna kiran sallah, magana ta gaskiya ba sallah kuke kira ba.
Gaskiya.
Don ko ɗazu sallar isha, in dai a masallaci kai sallah, kuma in dai an kiran sallah, to kai ma shaida ne ba sallah aka kira ba. Sai aka yi Allahu Akbar, wa aka kira saboda Allah? Kaga kiran Allah ake. To da kun gyara sunan ma ku ce kai ku je ku kira Allah. A daina cewa ku je ku kira sallah, don ba sallah kuke kira ba. Allah kuke kira. Da haka ba kiran sallah kuke ba, kuma kiran Allah kuke. Sai kuka ƙi ku ce Allah kuke kira, sai kuka ce sallah kuke kira. Amma magana ta gaskiya ba Allah, ba sallah ake.
Kan cikin kiran sallah ma can a ƙarshe ma ce hayya ala salat.
Eh, shi ma ba sallah kuke kira. Me da Hausa na ce hayya ala salati, me kenan?
A gaggawa zuwa sallah.
Kaga wa ka kira kenan?
Masu yanzu su sallah.
Ashe ba sallar dai ka kira ba, masu sallah ka kira. So nake ji inda ka kira sallah. As-salatu zo. Ba a kira sallah. Sai dai kawai a kwala wa Allah kira ko a kira waɗanda suke sallah su zo su yi sallah. To ko dai ku canja sunan ya koma kiran Allah ko kiran masu sallah ko kiran Allah tare da masallata.
Awo.
Amma ba haka yake. Amma ba kiran sallah ba. Magana ta gaskiya.
Haka nan ku zai kenan.
Na'am?
Ku haka nan ku zai.
Haka ta haka ba.
Ai ta ku.
Ni ta mu na san ta mu haka nan ta tafiya.
Cewa
Eh, mu amma an musa abin da mun kuma. Eh, akwai ayi sallah na.
Eh, ma'ana dai ba kiran sallah kuke ba.
Shi muka ce ma kiran sallah.
Eh, shi kuka ce amma ba shi kuke ba.
Ai, ya kare kiran sallah da muke.
Ni dai yadda nake yi, kamar ya Ni yadda nake ba sai wani ya kira ni ba.
wata tambaya. Sallah na mu.
Sallah in lokacin ta yi sai in zo in yi.
Shikenan wallahi ka.
Wa za a kira ka? Kana bi kuma.
Tunda ka san lokacin yayi.
Ba sai an kire ka. Ita ma ai sallah.
To kafin mu je ita ta suratul Juma'a da ka kawo, mu dan waiwaya mana mu dan tabo takun. Asalin takun wani mutum ne ya mafarki wanda ba annabi ba. Da ya mafarki tukunna, kafin ya mafarkin taro aka yi, aka yi mitin, aka ce to yanzu ya za a yi in muka taru, in muna so a haɗu a yi sallah, a'a, ya za mu riƙa sanar da junanmu lokacin sallah ya yi?
Sai wasu suka ce a riƙa hura wuta daga nesa, in an hango hasken wuta sai a taho. Sai wani ce a wannan mun yi daidai da majusawa kuma ai. Ce a ba ta yi ba. Aka ba Annabi shawara, ya ce ba za a yi wannan ba. Kuma shi ya tara su ya ce ku ban shawara ya za mu riƙa yi. Sai wani ya ce to ni ina ganin mu riƙa kaɗa ganga. Na kai kiɗi daga nesa kowa ya ji sai ya taho a yi sallah. Wani ya ce kai, ganga kuma ai wannan Yahudawa ke haka. Annabi ya ce a ba ina ba za mu yi ba. Wani ya ce to a riƙa busa sarewa. Sai can wani ya ce kai, sarewa kuma ai irin ta Kiristoci ce. Annabi ya ce ba ta yi ba. Shikenan sai aka ce to kowa da ya je ya yi tunani. Ai ka san hakan ko? Ba za ka ba. Ka karanta Bulugul Marami. Babul Athar, Kitabus Salati. Hadisin farko a cikin babu. In ka ga hadisin, in ka je can ƙasa an sa footnote, an yi sharhi. Duk wannan abin da nake faɗa za ka gan shi a wurin.
San tushen tasu ba kenan.
To da aka je kowa ya je ya ɗan yi kamar shawara haka, ya yi tunani. Wato sai aka zo da jawabi. Sai wani ya ce kai, kun san wani abu kuwa? Ya nuna kamar ya yi mafarki. Da ya tafi sai ya yi mafarki. Mafarkin kuwa da ya yi shine cewar ya ce tafa bi ta'ifun, wani mai kewayawa wato ya kewaya ni. Ya kewaya ni wa ana na'imun, amma fa ina bacci. Ga Bulugul Maram, Kitabus Salati, Babul Mawaqit, lokutan sallah. Hadisi na 163. An Abdullahi bin Amr. An karɓo labarin daga Abdullahi ɗan Amr. Radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su biyun, da Abdullahi da Amr ɗin. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ƙala ya ce, waqatun zuhuri, lokacin sallar azhar, iza zalati shamsu, idan rana ta wuce ta karkace, wa kana zillur rajul ka tulihi, wato tsayin mutum ya kasance inuwarsa ta yi daidai da tsayinsa. Wannan lokacin sallah ne, kuma kiran sallah muke nema. Kenan hadisin yana gaba na kiran sallah, ku yi haƙuri. Yawwa. Babul azani. Babu me? Kuma kun zama su. Da larabcin ci aka yi azani, sanarwa, shela. Ba ci aka yi babu nida'us salati.
Babun shela.
Hadisi na 190, an Abdullahi bin Zaid. Hadisi ne daga Abdullahi ɗan Zaidu bin Abdurrabbihi, shi Zaidu ɗan bawan mai renansa, ƙala ya ce, ɗafa bi wa ana na'imun rajulun. Ina bacci sai wani mutum ya zo ya kewaya ni. Faƙala sai ya ce, to a daidai nan gurin in ka sauko ƙasa, sai ya ce yayin da ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi hijira zuwa Madina, ya gina masallacinsa, sai yawan musulmai ya ƙaru, adadinsu musulmai suka yi yawa, sai ya kasance yanzu ba sa tsoro a taru a yi sallah a cikin jama'a. Sai Annabi ya nemi shawarar sahabbansa, ya nemi shawararsu akan hanyar da ta fi dacewa a riƙa sanar da mutane lokacin sallah yayi. Wasu sai suka ce mu riƙa ɗaga tuta. Tuta. Me ce?
Drapo.
A ɗaga ta can sama. In aka ɗaga ta can sama, kenan wanda yake nesa ya hango.
Ta yadda kowa zai gani. Wasu sai suka ce a'a, a kunna wuta. Sai Annabi tsira da amincin Allah ya ce duk wannan ba su ba, ya ƙi yadda. Ya ce domin irin waɗannan abubuwan ya yi kama da matsafa masu tsafi da kuma masu bautar wuta, da haka ba za mu yi haka ba. Sai wasu kuma suka kawo shawara a yi amfani da ƙararrawa, a riƙa kaɗa ƙararrawa, bell, ko kuma a busa trumpet, a riƙa busa sarewa, kamar Kiristoci da Yahudawa. Wannan ma sai manzo Allah ya ce yaƙi, ba za a yi haka ba. Saboda ya ce in aka haka za mu riƙa yin kwaikwayo, imitating, wato they will be imitating them, za mu zama muna kwaikwayon su ne. To amma sai shi ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya yi wani tunani zuwa ɗan wani lokaci. Duk fa ya ce bai da ba, can sai ya ɗan yi wani tunani sai ya ce kai ku tsaya. Shin yanzu Kiristoci ba su zamanto su ne mafi kusa da musulmai ba ta ɓangaren soyayya? Wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan. Amma ba ayar aka kawo a nan ba. Ice yanzu su Kiristoci ba su ne mafiya kusa na nuna ƙauna ga masu imani ba? Shin ba zai zama haɗarin ɗan kaɗan ba ne? Haɗarin ɗan kaɗan ne mai koyi da Kiristoci akan mai koyi da Yahudawa ba? Akwai haɗarin ba, amma haɗarin zai ɗan fi zama kaɗan mu yi koyi da Kiristoci akan mu yi koyi da Yahudawa. Asalin fa kiran sallar ku nake faɗi a littafin ku. Asalinsa daga koyi da Kiristoci aka fara. To, sai ce me zai hana mu riƙa amfani da ƙararrawa har Allah ya gaya mana yadda yake so mu yi? Har Allah ya faɗa mana yadda yake so mu yi.
Kenan yadda suke yi ba yadda yake so ba.
Eh, amma za a faɗa musu yadda ake so kenan. Abin da za a zo daga baya, Allah ne da kanshi, kaga wahayi ne kenan. Za a yadda Allah yake so a yi. Sai ya ce to a je a yiwo ƙararrawa. Sai Sayyidina Umar ya ce a'a, ya ba da shawara cewa a samu wani mutum ya miƙe tsaye a ƙofar masallaci ko ya hau kan wani abu mai tudu, ya riƙa yin kira don mutane su zo su yi sallah. Ya ce mutane ku zo ku yi sallah, ya riƙa faɗa da ƙarfi. Annabi ya yanke hukunci ga abin da ya ce. Umar ya ce a'a, ba za a yi ba, ga yadda, ya ce ga yadda za a yi. Sai manzon Allah ya ce to na yadda. Wallahi tallahi. Sai ce na yadda. Da ya ce yadda sai ya ce, sai kuma ya ba da umarni ga Bilal, ya ce ya je ya riƙa kwala kiran mutane su zo su yi sallah. Kuma ga yadda Annabi ya ce riƙa cewa ku taho zuwa ga sallah, ku mutane ku zo a yi sallah. Shi kenan kiran sallah.
In ji Annabi.
Eh, mutane suka tafi gida. Da kowa ya koma gida yana ta yin tunani, yana ta yin tunani akan wannan al'amari. Sai Abdullahi ɗan Zaidu ya ga a cikin mafarki, ya ga wani mutum. Ya ce a mafarkin na ga wani mutum yana ɗauke da ƙararrawa a hannunsa. Sai na tambaye shi, za ka siyar min da wannan ƙararrawar? A cikin mafarki ba yana bacci. Za ka siyar min da wannan ƙararrawar? Sai mutumin ya tambaye shi, ya ce, ah, me za ka yi da ƙararrawa kai kuma? Sai na ba shi ansa, in ji Abdullahi ɗan Zaidu. Sai na ce zan riƙa kiran mutane ne su zo su yi sallah. Sai mutumin ya ce, duk a cikin mafarki, sai ya ce to in koya maka abin da ya fi ƙararrawa? Sai Abdullahi ɗan Zaidu ya ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce ka ce Allahu Akbar, Allah. Sai ya koya masa irin yadda kuke ɗazu ma kun yi, irin yadda ake yi ɗin nan. Wani mutum ne a mafarki ya koya ma wani.
Kaji ya koya masa ita tsaf gaba ɗaya. Shi kuma da gari ya waye, da ya zo ya gaya wa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, dangane da mafarkin da ya yi. Sai Annabi ya umarce shi ya ce, je ka maza ka koya wa Bilal, ka kuma ce ya riƙa yin amfani da wannan a matsayin kiran mutane don su zo su yi sallah, azan. Saboda shi Bilal ya fi kowa murya mai kyau. Yayin da Sayyidina Umaru ya ji wannan kiran sallah, sai to a guje ya zo da gwado, bargo da ya lulluɓe jikinsa. Ya zo sai ya ce, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya. Ya gaya wa Annabi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, kenan na rantse da Allah ko? Na ga wani abu irin wannan abin da ina kwance ina bacci a mafarki.
Shi Umar.
Eh. Sai manzon Allah ya ce, godiya ta tabbata ga Allah. Manzon Allah ya ce, godiya ta tabbata ga Allah. To kaji asalin kiran sallah. Wato Abdullahi dan Zaidu ya ce, wannan mutumin yadda ya koya masa, ce masa a mafarkin Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah ne mafi girma, Allah ne mafi girma. Ya ambaci yadda ake kiran sallah bi tarbi'it takbir, amma ita takbir din Allahu Akbar sau huɗu ake faɗarta, bi gairi tarji'in, ba tare da ɗan maimaitawa ba. Wal iqamatu furada, shi kuma iqama a ya ɗaya ake faɗa. In an zo ta da iqama to ɗaya ake faɗa.
Malam, an samu kiran sallah.
Illa qad qamati salatu, sai dai faɗin qad qamati salatu din. Qala, sai ya ce, falamma asbahatu, da na waye gari, ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, je gurin manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ce, inna hala ru'ya haqq, lalle wannan mafarkin da gaskiya ne. Al hadis akhrajahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito hadisin, wa Abu Dauda da Abu Dauda, wa sahahu Tirmizi, Tirmizi ya ce hadisi ne ingantacce, wa Kuzaimata da kuma dan Kuzaimata. Bulugul Maram hadisi na 190, babul azan, babi mai magana akan kiran sallah. An gane.
Babu mai akan shela.
Eh.
Malam, kenan kiran sallah aka nema, amma kuma aka samu har da ƙari da iƙama koko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To shi ci ma ai cikin mafarkin to kiran sallah kawai aka gwada.
Haka yake.
Ya zo ya ɗan ƙara nashi kuma.
To kaji ba, to dai yanzu in muka kalla, ni yanzu matsalar da nake da ita guda biyu a daga tumanin a dangane da kiran sallah. Kai kana aiki da hadisi kuma kana aiki da Qur'ani. To Qur'ani Allah ya wata magana a aya ta 202 a suratul Arafi, sura 7, can ƙarshe ƙarshen ta ya ce, wazkur rabbaka, al makaranta mai ita miji.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Wazkur rabbaka, Allah ya ce ka ambaci Allahnka. In za ka ambaci Allah, sai ya ce fi, a cikin nafsika, a cikin ranka. Tadarru'an. Abu na biyu, kana mai kaskantar da kanka, kana ladabi. Wa khifatan. Na uku, kana mai tsoron Allah wurin ambaci. Na huɗu, wa dunal jahari min alqawli, ba tare da ka bayyana ba da ba fatan baki. Zaka ambaci Allah a cikin zuciyarka, kana mai ladabi, kana mai tsoro, kar ka bayyana. Bil gudui wal asali, safiya da maraice. In dai Allah zaka kira a cikin zuciyarka, kana mai ladabi, kaskantar da kai, kana mai tsoro, kar ka bayyana kiran shi. Wala takun minal gafilin, ya ce kar ka zama cikin gafalallu. Amma wannan kiran sallah Allah ake ambata ba a cikin rai ba ladabi a ciki, babu tsoro, kuma a bayyane har da lasfika. Sura ta 7 A'raf ƙarshen ta. Iya nan in ka ɗauka ta rushe gaba ɗaya yadda ake kiran sallan nan. Ta hana. Ta hana ai haka.
Gaskiya.
Yanzu kuma in mutum ya zo ya zauna masallaci, ya ta subhanallah subhanallah, ya zama shi na dai. Misali hakan ga ce da asuba. Ya ɗibi abin da kai kamar awa guda shi na yi, ya tashi ya tafiya. Ya ambaci Allah ko ba ambata ba?
Ya ambaci Allah mana.
Kuma in magariba ta yi, ya zama na masallaci, ya ta subhanallah subhanallah, ya ɗibi abin da kai minti 30, ya tashi ya tafiya ta yi. Bai ambaci Allah ba?
Ya ambaci Allah, sai dai ya yi
Bai bayyana ba, cikin zuciya ta yi abin nan.
Eh, yayi. Yayi. Ka ga yanzu in kai haka, misali kai in kana yi, in kai ka yi daidai yadda Allah ya ce, amma kuma in kai kiran sallah kuma ka ɓata aikin. Domin nan ka yi yadda Allah ya ce, can kuma ka saba mishi. Ka bi shi da safe ka ɓata da shi da azahar. Da la'asar ma kuka ɓata, da magariba kuka ɓata da shi, sannan ka zo ka yi tasbihi yadda yake so. In an jima daga isha kuma ka kwala masa kira. Kuma ya ce bai so. To mu ajiye kiran sallah nan haka. Ko bari dai mu ƙara masa ɗaya.
Ya isa.
A ƙara masa.
Ya isa.
Ɗaya za a ƙara. Ya ce wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce masallatai wani Allah ne. Kar ku kira wani kowaye ɗaya tare da Allah, in ji Allah. Amma da asuba za ku yi, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha, ku kira Allah, ku kira Annabi Muhammad. Ya ce masallatai nashi ne, babu wani masallaci na wani mutum, dukkan masallatai na Allah ne. Kada ku kira wani ɗaya kowaye tare da Allah.
Addu'a ta shiga masallaci mallam.
Ka ji wannan? Shi ma wannan kiran sallar ya ƙara cin karo da wannan aya.
Na wannan ayar ba?
Mu ƙyale shi haka ko mu ƙara ɗaya. La nufarriqu.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Allah ce kar mu bambanta tsakanin ɗaya daga cikin ma'aikan Allah. Ko kun bambanta a kiran sallah da tada iƙama. Da Annabi Muhammadu kuke kiran sallah tun da kuka zo duniya. Ba ku taɓa yi da Annabi Musa ba, ba ku taɓa cewa ashhadu anna Isa Rasulullah ba. Balle Annabi Lutu da ba ma kwa sa sunansa a 'ya'yanku. Yaushe ka taɓa cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Shu'aiban rasulullah? Ba a ruwanka da shi. Kuma ya ce kar ka bambanta, kai ka bambanta. Shi ma wannan kiran sallah A komai.
Kira nan kake ka bambanta. Kira nan gashi.
Kiran ai bambanta
ka bambanta aikin da sun kai. Sun kai duki su
Kiran ba addini ne. Nan ma ai bambanta kai.
Kiran ma addini.
Kiran ma addini ne ai.
Ai shi ake nufi.
To me yasa baka yi da Musa ba, me
Tunda addinin ne.
Musa laifin me yayi to?
Kira na.
Kiran shi ma a kira shi ba.
Shi ma an kira shi ai lada ake samu. A kira shi tunda lada.
A iya kiran sallah
Amma da kira mutum Musa cikin karatu ba kira Muhammadu ba. Kira Idris ba kira Muhammadu ba. Kira Ibrahim ba kira Muhammadu ba. Kuma cikin karatu na. To me yasa hakan wannan?
To kaga Kaga laifin ma ya zama Can ka kuma yi.
Kuma ya tashi gaba ya tafi ba kira ya. Me yasa hakan?
Nan ka kira Muhammadu baka kira Musa ba. Can ka kira Musa baka kira Muhammadu ba. Nan laifi, can laifi. Laifi biyu baya gyara kuskure. In kai laifi a nan, wai dan can ma haka yake, bai nuna kuma nan ya zama daidai ba. Wato ƙarshe dai bari in gaya maka, ko da ba bambantawar kuke ba, yau da Allah ne ice a yi haka, ba mu da matsala. Amma wani ne mafarki, ba Allah ne ce a yi ba. Ba wahayi ba ne, ba daga Allah maganar take ba kwata-kwata.
Gaskiya ne.
Shikenan. Ga gurin
Akwai tambaya gara akan kiran sallah, ai uzuri.
Da?
Ƙarin bayani.
Yau, Kiran sallah, masha Allah.
To, bismillah.
Kamar a musulunci
Ina da uzuri.
Ayya.
Ya Allah.
Ga wani zai ƙara
Sha biyu ta yi.
To shi ya sunan malam?
Assalamu alaikum. Muhammadu Umaru.
Malam Muhammadu Umaru. To mun gode mutuƙa da gaske da wannan ziyara.
Zan aika maku kuma a zan mai domin.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya wani lokacin shi bokal ne ba lokacin yi. Yanzu na buɗe sai ka ga na samu bokal sama da 6,000, 7,000.
A zan faɗa musu. Ai duk masu tambayoyi na.
A'a, lokacin ai kuna da yawa ne.
Kuma yamma a aikata haka ne, ya za a yi?
Eh, a'a, ma'ana in za a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, sai a daɗe kai baka ga an maka ba, kuma sai ka ji ba daɗi kamar ba a maido maka ne. Saboda in an yi, in an ji ban maido ba, to ai mun afuwa. Wataƙila ina can ina maida wasu ne. Amma mun ji daɗin zuwa. Madalla, mun gode sosai. Allah ya bar zumunci. Allah ya taimake mu. Masha Allah.
Akan kiran sallah. Ya dace a yi kiran sallah a musulunci ko kuma bai dace ba? Idan kuma ya dace, Alƙur'ani ya za a kiran sallah?
Iko. To, ai sai ya dace sannan za a ji ya za a yi ko?
Yawwa, shi ne.
Kenan ita waccan tambayar ta farko, sai ansar ta ya zama eh ya dace.
Yawwa, sannan za a
Sannan za a zo tambaya ta biyu ya ake yi.
Masha Allah.
In can tambayar ta zama bai dace ba, kenan wannan ta biyun ta wa saqata bi suqutihi. Idza saqata al-aslu, Balarabe ya ce saqata al-far'u.
Na'am.
Ko? Wa idza saqata al-markubu saqata ar-rakibu. To bai dace ba.
Na'am.
Shikenan an wuce. Saboda ita sallah ba ma a kiranta. Kuma in ka kira ta ansa za ta yi, shine matsalar. To sai wa?
Ina neman ƙarin bayani har yau akan wata aya, inda Allah ke cewa, "Wa iza nadaytum ila salati tattakhizuha huzuwan wa la'iba." Ba san, ina son ƙarin bayani akan wannan aya.
To kai me ka gane da ita?
To, ya yiwu ni yadda na fahimce ta ba daidai na, amma ina neman ƙarin bayani.
Kar ka damu, faɗi yadda ka fahimce ta kawai. Ba matsala ba ne.
"Wa iza nadaytum ila salati tattakhizuha huzuwan wa la'iba." Ni iya yadda na fahimce ta, idan an ka kira zuwa ga sallah, suna ɗaukar wannan kira da izgili da kuma, shi ne dai misali, suna ɗauka ta akan, ma'ana suna ɗauka ta akan izgili.
Sa silence. Wala wuta.
Ban ji ba, kace me?
Kamar misali an ce, "Wa iza nadaytum ila salati tattakhizuha huzuwan wa la'iba." Kamar idan an ka kira sallah suna ɗaukar wannan kira izgili. Iya da na fahimci shi.
To shikenan. Yanzu kar mu mai da abun a matsayin fahimta.
Na'am.
Ko kuma ɗauka a ce haka na ɗauke shi. Ayar a cikin Suratul Ma'ida ce, aya 58.
Na'am.
Ta ce me ma? Wa iza nadaytum.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Na'am.
Allah ya ce wa iza, kuma idan, nadaitum, ku kuka kira junanku, ila salati, zuwa ga sallah. Kaga waye ya kira? Masu imani.
Na'am.
Suka kira wa? Masu imani.
Na'am.
Kenan ba sallah aka kira ba.
Na'am.
Mutane ke kiran mutane. Musulmi ke kiran musulmai. In kuka kira junanku ila salati, zuwa ga sallah. Wane ya ku taho lokacin sallah bai yi. A tsaye da karatun nan da Allah.